Da kuka kasance.
Jan hankali akan masu harkar yabo ba. Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Mm.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin al-Fatih al-Khatim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. Alhamdulillah, a karo na biyu a cikin sallama ga dukkanin masu sauraron mu a duk inda suke, musamman 'yan uwa madihai sha'irai na wannan janabi, babban janabi shine Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Muna gabatar da wato sallama khassa musamman a wannan gidan rediyo mai albarka mai sirri na Aminci Rediyo, wanda kamar yadda kullum tun daga ranar Litinin muna bibiyar su ma'aikatan wannan gidan rediyo cewar suna daɗa helantawa, suna daɗa kururutawa cewar a inda aka san su a mazauninsu na farko na can unguwar Bompai, to sun sami intikali da tajdidin gurin yaɗa wannan alkhairai na isar da saƙon Allah da manzon Allah da kuma dukkanin abubuwan da suke makamantan haka. Sun dawo wannan unguwa ta ma'aikata ta Sharaɗa a Fetri, kuma gida mai lamba 71, wanda muna taya su murna kuma mune musu addu'a Allah ya daɗa ɗaukaka wannan kafa mai albarka.
Amin summa amin.
Allah ya daɗa shaharar da ita ta yi gogayya da dukkanin takwarorinta da tsarekunta.
Bijahi Annabi Muhammad.
Kullum idan muka shigo irin wannan faɗakarwa da ake nema mu yi a cikin 'yan uwanmu sha'irai, wanda mu ma ɗin sha'iran ne.
Na'am.
Inda an ce mai diwani, da inda kaji an ce wane mai diwani ne ko wane mai ishiriniya ne ko mai alburda ne ko mai ɗaibatul garra ne ko mai hamziya ne ko ma mai daidai yabo ne na annabi, to duka yana daga cikin wato shi'ir kuma madihi ne.
Na'am.
Sai dai kaɗai dai mu za a ce ba ma sa kayan sauti ne. Amma duk da haka akwai 'yan uwa da yawa waɗanda suke karanta irin waɗannan littattafai na larabci kuma suna sa musu kayan ala na sauti.
Na'am.
To amma mu Allah tabaraka wa ta'ala bai kaddara mun sa kayan sautin ba. To na farko shi madihi sha'iri, idan aka ce shi'ir wato waƙa, waƙa ta tattaro wato kunzumin abin da duk za a rera shi.
Na'am.
To amma a cikin shir ɗin akwai ta madahu, musamman wadda muke kai a yanzu ta yaban annabi.
Sallallahu alaihi
Shi'ir ne kuma madahu ne.
Na'am.
Marja'i na dukkanin wani musulmi idan za a yi masa bayani ana fara masa daga shakundun Kitabul Aziz, shine Alƙur'ani.
Na'am.
Daga nan sai maganar hadisin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wato Alƙur'ani da hadisi. To shi Alƙur'ani ya yi magana akan shi'ir ɗin nan har gurare kaman guda biyu mashahurai. Akwai surar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mata suna Suratul Shu'ara, wato suran mawaƙa sunanta.
Na'am.
A ciki Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi Bayani da nasoshi cewa wa shu'ara'u, su mawaƙa, yattabi'uhumul ghawun, duk waɗanda suke bibiyar su batattu ne suke bin mawaƙa. A nan aya sai ta nuna kaman zammu ta yi, kaman ta yi suka ne, cewa su mawaƙa duk waɗanda za a ga suna bin su sai batattu hallakakku. Aya ta 224 kenan a cikin suratul shu'ara'i. Sai Allah yake faɗa siffofin irin waɗanda batattu suke bi. Sai Allah ya ce alam tara annahum fi kulli wadin yahimun. Ya rasulullahi ake gaya wa, ai ka gani ya rasulullahi. In kuma mu za mu ɗauka masu saurare, al'ibratu bi umumin lafazi la bi khususi sababi, baka gani ba su mawaƙa kowane irin kwarurruka da zaza suke faɗawa na maganganu. Kaga anan sha'irai aka yi idilaki har wato waɗanda suke batsa, suke zagi, suke zambo, in ka ba su su koɗa ka su kai ka inda kwata-kwata ba za ma ka kai gurin ba. Idan ka hana su kuma su ci mutuncinka. To nan sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce to irin su alam tara annahum fi kulli wadin yahimun, suna faɗawa cikin dukkanin kwazazzabai, ai kwazazzaban maganganu kenan. A aya ta 225 sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce a cikin sufofin su dai waɗannan mawaƙa, wa annahum yaquluna ma la yaf'alun, suna faɗar abin da ba sa aikatawa. Mutum yayi kambaman zulaƙe faɗi maganganun da wato kai daga ji ka san ba gaskiya bane. To Alƙur'ani ya bayyana haka cewa suna faɗar abin da ba sa aikatawa. To waɗannan ayoyi guda uku mu suka kawo akan shi'iru. To amma sai Allah ya kawo istisna'i da harafin istisna'i shine illa. Wato sai ce illal ladzina amanu, amma a cikin shu'ara'u din banda musulmai muminai. Kaga tunda an istisna'i, to anan za mu shigo. Anan ba ma mu tukuna ba, za mu ji sahabban manzan Allah suka shigo ciki tukuna, su ne zubin fari, as-sabiquna al-awwaluna. Nan suka shigo. To tunda ku sun shigo, to Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ya shigar da su ciki, kuma za mu ji yanda yake umartar su, kuma yake musu liƙi, yake musu kari, yake musu kyauta. Suka samu wata iriyar miza, suka samu wata iriyar maziya wadda ba kowa yake samun ta ba. Shine illal ladzina amanu wa amilus salihati. A cikin mawaƙa ɗin banda waɗanda suka yi imani da Allah kuma suka yi aiki na gari, wato a mawaƙa ɗin to banda masu imani da Allah su ba batattu ne suke bin su ba, ba sa faɗawa kwazazzaban ashariya da suka da zagi. Shine wa amilus salihati. Sai ce wa zakarullaha kathiran, kuma suka ambaci Allah da yawa, wato a cikin waƙoƙin nasu. Domin a cikin waƙoƙin akwai ambatan Allah kamar yadda yanzu za mu ji cikin baitocin da mu ma za mu rera su. Tunda ba za mu bar guri ba sai mun taɓa diwani, har ma da fasara in ta kama, har ma da rubutun waƙoƙi da mu kanmu muka rubuta su shekaru 20 da wani abu baya can. Duka in ta kama, duk lokaci ya bayu, to duka dai za mu ɗafe ne cikin wannan aya ta illal ladzina amanu wa amilus salihati wa zakarullaha kathiran, suka ambaci Allah da yawa. Ashe kenan su masu imani da Allah, masu aiki na gari, masu zikirin Allah da yawa, wanta saru min ba'du ma wulimu, suka samu nasara bayan da an zalunce su. Wato sahabban Annabi kenan, wanda lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana, shi'iru ce take shuhura. Larabawan jahiliya, duk wanda ya karanta adabinsu ya san suna da Okaza kasuwa ce, akwai Zilmijaz kasuwa ce, akwai Zilmijanna kasuwa ce. Suke irin competition, suke kaman World Cup na waƙa. Shekara shekara Balarabe ya zo, su babban abin da suke alfahari Larabawa a cikin 'ya'yansu, in za a haifa musu 'ya'ya, suna da wata al'ada a jahiliya, ba sa so a haifa musu 'ya mace. Na farko sun fi so a haifa musu namiji. Shi namijin nan idan aka haifa wa Balarabe ɗa namiji, to zai dinga alfahari, yana kurutawa, yana yawo, yana faɗa, yana hela an haifa masa namiji. Amma in ya mace ce, kamar yadda Alƙur'ani ya magana a cikin suratul Nahl, idan an yi bishara ga ɗayansu da haihuwar ya mace, sai ransa ya ɓaci, sai ya dinga wasan ɓuya da mutane.
Ba ma ya so ya gamu da wani a ce ai wance aka ai mace aka haifa. To ya fi son haifa masa ɗa namiji saboda ya zama mayaƙi kuma ya zama mai waƙe, wato sha'iri, saboda ɗabi'a ce ta Larabawa. Sannan kuma ya zama khadibi. Abubuwa guda uku nan ya sa Larabawan jahiliya suke so a haifa musu wato ɗa namiji. Ya zama jarumi a fagen yaƙi, ya zama wato mawaƙi, ya zama ainihin kadibi mai huɗuba. Shi sa ita hatta waƙar har yanzu a jinin Larabawa, duk wanda ya san ƙasashen Larabawa a duk inda suke, to zaka ga ba wai sauran sha'iri ne za a gan shi kaman ya zama anakallahu ko yana tafiya a ƙasa ko a'a, shugabannin ƙasashen su sai ka samu sha'irai ne. Za ka samu manyan gwamnoninsu da ministocinsu sha'irai ne, saboda abin a jikinsu yake. To a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana, to a lokacin da wannan shi'uru take shuhura ne, kai wane ne, waye kai a waƙa, Larabawa sai su zauna a kasuwar competition ɗinsu na World Cup ɗinsu na waƙa. Balarabe ɗan wani dangi ya tsaya a tsaye, ko zaunawa ba zai ba sai ya yi baiti 1000 a tsaye, ya kalli wata ƙabila ya ce idan da wanda ya isa a cikinku ya fito ya taya mana. Amma saboda kaifin ƙwaƙwalwa irin ta Balarabe, wani daga cikin wani dangin sannan ya ji wannan baiti 1000 kuma ya haddace, kuma ya zo ya maimaita baiti 1000, shi ma ya sake kawo wani baiti 1000 ɗin. Akwai ashabul mu'allaka irin sa'antar da sauransu, wanda duka duk wanda ya duba wato asarul jahili duk zai ga irin wannan. To saboda haka da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana wannan waƙe bayan wannan sura da Allah tabaraka wa ta'ala kira ta suratul shu'ara'i, sai ya ce wanta saru min ba'du ma zulimu, masu imani su ne suka samu nasara bayan da an zalunce su, sahabban Annabi kenan. Sai Allah ya ce wa sayalamu allazina zalamu ayyamun qalbin yanqalibun. Azzalimai za su sani da sannu, aka kawo fi'ili mustaqbali, za su san daga wace majuya wato za su juya. To wannan sura ta shu'ara kenan. Akwai yar uwarta in an yi tafsirin Qur'ani bil Qur'ani a cikin surati Yasin, sai Allah yake tsarkake manzo Allah yana cewa wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi la. Mu ba mu koya wa Annabi, ba mu sanar da shi waƙa ba, kuma bai dace da ma waƙar ba. To anan wani sai ya ɗauka ai waƙa yasasshen abu ne, wulakantaccen abu ne, tunda an ce Annabi bai dace ya waƙa ba. Shi Alƙur'ani baligi ne, littafi ne mu'jiza mustamirra. A lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana, ai gasar waƙoƙin ake yi. To tun da gasa ake, abin da ake kira mu'jiza, a kawo ma abu mai sauƙi wanda ana ganin zaka iya, kowa ya iya shi. Kowa ya iya abu ne simple mai sauƙi zaka iya yi. Kamar mutum yana tsaye a ce ya zauna, sai ya kasa zaunawa, ai kaga an gagarar da shi. Ko mutum yana zaune a ce ya miƙe, miƙewa dai kowa yana miƙewa in dai lafiya lau, a ce mutum yayi yayi ya miƙe ya kasa. Ko yana zaune a ce ya kwanta ya kasa kwantawa, abu mai sauƙi. To Allah tabaraka wa ta'ala bai kalubalanci Larabawan jahiliya da cewar Annabi ya zo musu da waƙa ba, domin daman a kanta suke kure mutane. Sai Allah ya kawo abu mai sauƙi, zance zube kenan. Alƙur'ani ba waƙa ba ne. Sai ce wa mayan bagila, zancen da kuka saba yanzu, kowace kabila yanzu duk wanda zai ji maganar nan tawa zai san haka yake, kowa ya iya yaransa in Bahaushe ne. Ina za ka? Kasuwa za ni, zan je in siyo kaza, in dawo in siyo kaza. To da zaka ce da mai wannan jawabin me mun da su bai cika, zai ce nan faɗa ai ka san ni ba zan iya ba, saboda waƙa sai dan baiwa. To sai Allah sai ya zo abin da suka fi ganin ƙasa ƙasa din, zancen zube din, sai Allah ya kalubalance su da Alƙur'ani. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithlihi wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin. Fa in lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara uiddat lil kafirin. To aka zo musu da zance sai suka kasa. Da waƙa Annabi ya zo musu da ita, za su ce ai ka san daman ba kowa ne ya iya waƙa ba. To sai Allah ya buge bakin tsanya da kifaɗin ɗan adam, saboda ɗan adam, al'adar ɗan adam, duk abin da aka zo ana yi duk wahalarsa, aka ce wane ya tashi ya yi, sai ya kasa, wane ya tashi ya yi ya kasa, kamar mutum tara duk suka kasa, sai aka bar na goman ba a tashe shi ba. In ya fita ta zai ma kai ai ni dan ba a tashe ni ba ne, ai da an tashe ni da ni zan iya.
To sai Allah ya kwankwashe su da abin da za su iya din, sai suka kasa. To a nan shi yasa mutane kada su ɗauka an ce sha'irai wanda suke bibiyar su kaskantattun mutane ne, a'a, wanda banda masu imani.
Na'am.
Kuma annabi ba a koyar da shi waƙa ba, amma sai sunnarsa mustaqarra muqarrara.
Na'am. Na'am.
Dama abin da malaman ko dai aikin annabi sallallahu alaihi wasallama ko kuma abin da aka yi a gaban annabi sallallahu alaihi wasallama ya gani ya shiru, to abin ya zama shari'a, ko kuma abin da annabi ya ce a yi ko da bai yi ba, aikinsa, umarninsa, shirinsa, wannan shi ake kira sunnar manzan Allah.
Sallallahu alaihi sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
To a ɓangaren wato shi'iru, to sai zamana ta madahu a yabi annabi ko a yabi wani abu na la ilaha illallah ko wasu a kaman sallah ko azumi ko zakka. Shi sa zaka ga malamanmu fuqaha'u bayan littattafai na zube na nasar, zaka ga sun yi littattafan waƙoƙi na wato addini, tun daga maganar waƙe sallah, azumi, kamar yadda muka faɗa, masu karatun dihiliziya, wato addihilizi, karatun zaure, zaka ga tun daga littafin irin Ƙurɗubi waƙe ne, irin su Ibn Ashir waƙe ne, irin su Ibn Rushidi waƙe ne, irin su Musbahu Salik waƙe ne, da sauran ire-iren su.
Na'am. Na'am. Na'am.
Idan an zo ɓangaren nahawu, tun daga ainihin Mulhatul Irab har zuwa Alfiya, za ka ga duk waƙe ne.
Na'am. Na'am.
Haka a ɓangaren tajwidi na Ƙur'ani din, za ka ga duka malamai sun yi waƙe akan wannan ta kowane fanni, don a nuna ma waƙar ba a zargi ba ce.
Na'am.
Yawa, a nuna maka waƙar ba a zargi ba ce.
Na'am.
To musamman kuma abin da duk abin da za a yaba, kamar yadda muke faɗa a kullum, ka faɗa ka sake faɗa har bakin ka ya ɗaɗe, in ba Allah ba ba gaba da annabi.
Na'am, akramakallah, a nan gabar da ake kai maganar wa'annan littattafai da aka kawo na sha'irai, na malamai da suka sha'irai.
Eh. Eh, na'am. Na malamai na ƙwarai da gaske.
To ai idan ka kalla, muka kalla gaba ki da ko da islamiyya akan yi wa yara kasida domin karatun ya fi shiga jikinsu.
Eh. Karatun ya fi shiga cikinsu.
Kaga ita waƙar wani abu ne wanda zai ja yawwa, saboda za ta ja hankalin mai sauraro ya saurari me ake cewa.
Eh, an fi saurin tafatta. Kwarai da gaske. Kwarai da gaske, gaskiya ne. Gaskiya ne wallahi.
Na'am, akramakallah.
Kwarai da gaske. Ai, ina tuna kullum na zo karatu irin wannan na cewa tun na muna ƙananan yara, duk da ma dai yanzu a yaran muke, tunda ba mu kai shekara 70 ba misali.
Na'am.
Wato wai kurhul gusul bilasta tare fil birri wal bahri wa fis sahari.
Na'am.
Wato Ibn Rushd ya kawo wannan baita, wanda hadisi ne na manzon Allah. To su da ma haka suka tafi.
Sallallahu alaihi wasallam.
To saboda haka a fagen waƙe a yabi annabi, sai aka fara sahun farko, tunda mun yi maganar Alƙur'ani yanzu, sai ina, sai sunnar manzon Allah, saboda lokacin mu takaitacce ne.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
To saboda haka a cikin sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai muka ga gaggan sahabbai isassu sun yabi annabi a gaban annabi, kamar irin su Hassan bin Sabit, kamar su Ka'ab dan Abdullahi dan Rawaha, kamar irin Abdullahi bin Rawaha, kamar irin su Ka'ab bin Zuhair da makamantansu.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi bin Rawaha. Na'am.
To ire-iren su sun yabi annabi sallallahu alaihi wasallama, musamman kuma jinin nan nasa, dan uwansa, baffansa, kanan mahaifinsa Abbasu dan Abdul Muttalib.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Shi a gaban annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya Rasulullah, ina so in yabe ka, saboda ya san silsilar annabi.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Sai manzo Allah ya ce, to ka yabe ni, Allah ba zai zubar da haƙoranka ba. To shine wannan wato kasida ta Abbas dan Abdul Muttalib, wadda take mashahuriya, wadda matsalar inta yana cewa min qabliha ibta fi zilali wa fi mustawda'in haythu yuqsafu alwaraqu thumma habatta albilada la basharun anta wala mubghatun wala alaqu.
Na'am. Na'am.
To wannan a gaban annabi akai, kuma ya ba da tukuici domin cewa kada Allah ya zubar da haƙoranka.
Sallallahu alaihi wasallam.
To a nan malamai sun yi fassara da dama akan wannan addu'a ta annabi, cewa duk masu yaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama galiban ba su cika zama wawulaye ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
In an ce wawulaye, jam'i ne na wawulu, wato marasa haƙora.
Na'am. Marasa haƙuri. To akramakallah, ga kuna.
A tuba muke a karama kallawa. To idan muka duba wannan kullum sai mu kawo Maulana Shehul Islam Shehu Ibrahim, za ga dattijantaka, wato amma za ka ga furfura amma haƙoransa ko gibi babu.
Na'am. Radiyallahu ta'ala anhu. Gaskiya ne.
Yana a wani baiti yana ka'ibun alilun sha'ibun mutahammisun liyan sura dinan la yuridu qitala la'anna an-nabiy al-hashimi dahra ma ghaza la sadda udwana wa radda balala, a cikin wato diwanin sa na takwas kenan, Sayrul Qalbi. Amma ga dattijantakar, yayi shekara 77 a duniya a shekara hijiriya, amma a miladiya shekara 75, amma haƙoransa tartar karkar. To Yana nan cikin wannan addu'ar da manzo Allah ya yi wa Abbas dan Abdul Muttalib cewa la yafdhulillahu faka, kada Allah ya zubar da haƙoranka. Ko kuma la yafdhulillahu faka tana maganar duk mutumin da yake yaban manzon Allah, Allah yana bashi hazaƙa da zalaka. Wannan tunda madihai za mu jawo hankalinsu, suna kan gwadabe babba, suna kan sunna gundume miya murgujejiya mai daraja a gurin Allah da manzon Allah. To kaga mai kyau ya ƙara da wanka kenan. Kaga ashi tunda a cikin babban hadafi suke, annabi yayi addu'a kada Allah ya sa su gura-gura. Shi yasa da yawa malamai idan da wato suka kasa fahimtar abu, musamman Maulana Shehu Islam ya gaya mana wani a cikin wani baiti nasa, yana cewa idza khamidat fikri madahtu Muhammadan fasirtu zaka'an azdari bi iyasi tubi'u liyal afaqu hatta ka annani ushahidu ghaibal ghaibi duna nu'asi. Idan na ji na zama na manta abubuwa, kai yake koyawa. Idan na ji na kasa tun abu, sai maza in yabi annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idza khamidat fikri madahtu Muhammadan fasirtu zaka'an, sai in zama gifted yanzu nan saboda yaban manzan Allah, saboda addu'ar can ta manzan Allah da yawa a Abbasu dan Abdul Muttalib. To saboda yanayin lokaci, a cikin sahabbai har yanzu idan ka duba Hassanu dan Sabit, Maulana Shehul Islam ya faɗe shi yana wa Ka'abun wa Hassanun kunila karamata. Anan za mu yi wata dajiya dangane da kafin mu faɗo cikin jan hankali ma ga su sha'irai ɗin madihai. Duk abin da zaka yaba ya zama kana da iliminsa. Idan zaka rubuta wato kasida, ka tabbatar abin da zaka rubuta ilimi ka rubuta, ba shirme ba. Kar kai wato tsallan baɗake ka kawo wata kalmar da dan ka birge ne. In an tuhume ka akan ta baka da hujja. Ka yi ƙoƙari ka san sira, ka san alƙur'ani, ka san hadisai. Kuma in ka yi, ka kai malamai su duba maka.
Akramakallah, baka ganin cewar mafiya yawan sha'irai sukan yi hakan ne saboda sun ji wane yayi, wane yayi waƙa, sai ita ake saurari?
Ita ake saurari.
Sai ce ni ma bara na yi tawo domin ta zama cewar ta yi kafaɗa kafaɗa da
To ai wa ma umiru illa li ya'budullah mukhlisina. Duk abin da mutum zai yi dan ya burge wani, to tun daga nan fa ladansa kan babu. Ana shiga cikin da'irar yabon manzon Allah ne dan Allah, dan kuma girman manzon Allah da Allah ya nuna mana. Saboda alƙur'ani in an zo madahu, tunda a can magana shiru muka yi, idan an zo maganar madahu yabo kuma, to shi kuma ɗungurungun gaba ɗayan alƙur'ani yabon manzon Allah ne. Gaba ɗayan alƙur'ani tun daga alhamdulillahi rabbil alamin zuwa minal jinnati wan nasi, a bisa tsarin nuska irin tamu, ko kuma tun daga nassin farko iqra bismi rabbikal ladzi khalaq zuwa al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atamamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan, ko wato wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, absa sabanin dai malamai cewar wace aya ce ta ƙarshe. To tun daga iqra zuwa ayar ƙarshe to yabo ne ga manzon Allah. Akwai ayoyi da suke fitowa ƙarara su faɗi annabi da yabansa da girmansa, irin su wa'in naqala ala khuluqin azim, irin su wan najmi idza hawa ma dalla sahibukum ma gawa wa ma yantiqu anil hawa, da sauran ire-iren su. Akwai kuma wadda mai saurare in aka ce yanzu duk ayoyin alqur'ani yaban annabi ne, yanzu har irin su inna qaruna kana min qaumi Musa fa baga alaihim wa atana min al-kunuz ma inna mafatahu, yaban annabi ne. Ai su kan wani mutum aka yi kafiri bijirarre wanda ya kangare wa wani annabin Allah, kuma shi wannan wanda ya kangare din Karuna bata wanye masa da lafiya ba saboda ya saɓawa wannan annabin, wannan mursalin, wannan ulul azam, wannan kalimullah. To tare da haka kuma bai kai habibullahi ba. Shi kalimullahi fata yake ya zama ɗaya daga cikin al'umman manzan Allah. Kaga ashe kenan ana nuna ma girman manzan Allah kenan.
Kuma sannan da izina ga 'yan baya kuma wanda suke tare da manzan Allah.
Da wanda suke tare da manzan Allah din, yayi wallazina amanu la takunu kallazina azaw Musa fa barra'ahu Allah mimma qalu wa kana inda Allah wajiha. Haka Allah tabaraka wa ta'ala yake ta faɗa a cikin Alqur'ani. To saboda haka abin da muke kira ga madihi, duk yanda za a yi kada ya kirkiro wani abin da yake yana ganin danye suna danye shuhura, da zai kwantar da hankalinsa, darajar da ake samu a cikin yaban annabi ta fi gaban lissafi in yayi dan zatin Allah. Idan kuma dan ya samu abin duniya ne, to kuma sai ya yi, kuma abin sai ya zama wa amma zabadu bai zabu jufa'an, sai ga wato abin da ake samu a ciki bai samu ba. Saboda haka shi Hassan bin Sabit Sahabin manzon Allah ne, sha'irin manzon Allah ne, kuma yana daga cikin abin da Imam Bukhari ya rawaito wannan hadisi akan maganar Hassanu. Imam Muslim ya rawaito hadisin. Hassanu idan kafirai sun yi zambo ga manzon Allah, shi yake hawa kan mimbarin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce taɓa su, mala'ika Jibrilu yana ƙarfafa ka. Taɓa su, mala'ika Jibrilu yana ƙarfafa ka. Shine Ruhul Qudus. Haka ainihin manzo Allah yake gaya masa. Kuma yana daga cikin matsayin da shi wato Hassanu ya samu, wanda abin da sha'irai suke alfahari ana samu. Za a ga mutum wala Allah yana da ilimi da yawa, mutafannini ne, a kirawo shi wata iriyar muhabara ko in ce ko muhadarar da tunatarwa. Malami duk iliminsa ya zuba a ilimai kala-kala, amma kowa yana zaune yana girgida kai, in ma hawaye ne dai za a yi. Amma idan akwai sha'iri a gurin, aka ce ya tashi ya wasa gurin, da ya fara rangaɗo baituka, za ka ga bai kai ɗaya cikin ɗarin ilimin malam ba, amma za ga shi ake baiwa kuɗi.
To akrama kallah, da ka zo wannan gabar, idan muka yi duba da ko gurin mawalid, idan aka gayyaci malamai suna ta yabo, Allah, abun yana shigar mutane.
Suna ta jawabi. Yana shigan mutane.
Amma da zarar yau an ce a wannan gabar An kira sha'iri domin sa albarka a cikin albarka, sai ka ga
an kira sha'iri. To wannan mutane sun motsa, ko Kankamin kamora ne, sai ka ga ya motsa ya laro kuɗi ya yi, ka san kankamin kamora yi.
kamar an wa mutane caji. Na'am.
Wanda furar danko kenan, a shekarar damu ba a samu tukurba ba. To mutum ko da haka ne sai ka ga ya zaro ya je yana liki. To kaga wannan wani abu ne wanda Allah ya yi wa sha'irai, Allah ya yi wa madihai wannan matsayi. Kuma a kula da kyau, abu ne wanda a fili yake. To Hassanu a irin wannan sai da ya hau matsayin da babu wanda ya hau shi a gaban Annabi, domin mumbarin manzan Allah ba wanda ya hau mumbarin Annabi, Annabi yana zaune a dandagariya, wani ya hau mumbarin kai wa Annabi wa'azi, shine wa'azin.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Ka yi wa Annabi wa'azi, ka isarwa da Annabi sako, ya yi wa rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika fa in lam taf'al ma ballagta risalata wallahu ya'simuka minan nasi. Sayyidina Abubakar anan, wato lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi sasancin wata rigima a wata kabila, lokacin da sallah ta yi, sai Sayyidina Bilal yake cewa da Sayyidina Abubakar, ah, in kirawo sallah mana kuma in iqama, kai mana sallah mana.
Na'am.
Sayyidina Abubakar ya ce kware da gaske. Sau hakan ko aka yi kirawo sallah kuma aka yi iqama, Sayyidina Abubakar ya ja sahabbai sallah. Can sai ga manzon Allah ya dawo. Wannan hadisi muttafaqun alaihi ne, Imam Bukhari da Muslim sun sarrafa wannan hadisi.
Na'am.
Can sai ga manzon Allah ya dawo.
Sallallahu.
To su sahabbai suna ganin manzon Allah mai zasi, sai suka fara tafi, suna tafi saboda Sayyidina Abubakar ya ankara cewa manzon Allah ya zo. Sayyidina Abubakar ba mai waiwaye bane a sallah. Duk da yake shi hukuncin waiwaye a sallah makaruhi ne, sai dai an juya alƙibla misali. To amma abin da muke so mu kawo, sai na Abubakar yana dan juyawa sai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan shaksiya, babbar shaksiya a bayansa. Sai na Abubakar sai ya karkar ta kakar, wato ya dawo da baya. Amma Annabi yana bashi go ahead, yana cewa ya ci gaba, ya ci gaba. Amma sai na Abubakar da ya dawo cikin sahu, Annabi ya jagoranci sallar, aka idar da sallah.
Na'am.
To da aka idar da sallah, to wasu ilimai kuma za su fito. Daman dai shi Annabi shi ne wanda ake, shi ne mabubbugan ilimi. Sai ya ce to ku maza, idan abu ya same ku a sallah, ba tafi ake ba daga yau. Maza subhanallahi ake yi.
Na'am.
Tafi na mata ne.
Na'am.
Amma maza tasbihi za su. Wannan kenan. Kai kuma ya Ababakar, me yasa da nace ka ci gaba? Wato nan ladabi ya saba umarni kuma ba a yi laifi ba.
Na'am.
Sai na Abubakar ya ce waye ga ɗan Abi Quhafa wanda zai ja Muhammadu Rasulullahi sallah?
Sallallahu alaihi wasallam.
Ai ɗan Abi Quhafa bai kai wane shi ya ja Annabi sallah. Duk da yake a cikin hadisin da Imam Nasa'i ya samu, wani lokaci Sayyidina Abdurrahman dan Auf ya jagoranci manzon Allah sallah, amma shi dai Sayyidina Abubakar ya ce wane ɗan Abi Quhafa ya ja manzon Allah sallah. To amma tare da haka Hassan ɗan Sabitu hawa mumbarin manzon Allah yake, kuma annabin yana zaune, kuma ya taɓa su, har ma idan ya nemi zai yi zambo ga kafirai, sai manzon Allah ce to yaya za ka yi ga dangi na Larabawa Ƙuraishawa, kar ka je garin neman gira A tsokane ido. Kaga anan a yaban dole ne madihi sai ya san mai zai gaya annabi anan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sayyidina Hassan ya ce, ya Rasulullahi, wallahi zan tsame darajarka da kimarka, ba zan soki danginka ba da ɗai. Kamar yadda ake zare gashi daga jikin kullu. Kaga taka tsantsan kenan. Sai ce to ka je gurin Abubakar ya koya ma, ya sanar da kai ilimin silsila. Saboda sai na Abubakar yana da ilimin sanin silsila. A nan kaga Hassanu caye zai san me zai faɗa. To a nan za mu yi dajiya wanda suke kawo hari ga janabi na manzan Allah, musamman ga magabatan annabi a hirɗinsu. Duk mutumin da yake ɗabi'arsa a ce zai kawo hari ga janabin annabi da ko menene, fali hadar allazina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatu aw yusibahum azabun alim. A taƙaice dai Hassan dan Sabitu ya hau mumbarin manzan Allah a gaban manzan Allah, kuma annabi ya masa liƙi. Ina fata an fahimta. To yana da baitoci, ga wani baiti ɗaya daga cikin baitocinsa yana cewa aghabru alaihi bin nubuwwati hatimun min Allah burhanin yuluhu wa yashhadu. Yana daga cikin baitukan Hassanu. Wannan sunna ce muƙarrara. Sannan akwai daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Ka'ab bin Malik, shi ma a gurguje ga wani baiti nasa inda yake yaban manzon Allah yana cewa takhdibihin naqatul adma'u mutjiran bil burdi kal badr jalla lailatul zulami. Baiti ne na Ka'ab bin Malik. Akwai Ka'ab bin Zuhair, a cikin baitinsa shi kuma yana cewa innar rasula la sayfun yusaba'u bihi muhannadun min suyufillahi masalulu. Haƙiƙa manzan, ko da yake ba fasarar baitukan muke ba, wato manzan Allah wato sai takobi ne wanda ake neman haske gare shi, takobin wato muhannadun ɗan Hindu daga takubban, wato da takubban Hindu, shi manzan Allah sai canza masa ce min suyufillahi. To waɗannan sahabbai na annabi sallallahu alaihi wasallama su ne suka samu matsayi irin matsayin da suka kai a gaban annabi sallallahu alaihi wasallama a dalilin yaban annabi. To da kai da ni, ya kai sha'iri, ya kai mai yaban manzan Allah, irin wannan matsayi kadai ka samu daraja a lamarin annabi ya ishe ka alfahari, ka tsabtace harshe idan za ka faɗi annabi. Allah ya saka Maulana Shehul Islam yana faɗa a wani baiti ba ma mantawa, yana cewa unazzimu durran lafazi fi zikri wasfihi wa hasin bi wasfi badr durran munazzama. Unazzimu durran lafazi, in na tashi zan yabi annabi sallallahu alaihi wasallama, ba halara ce ta wasa ba, ina tsaro lu'ulu'an lafuza. Unazzimu durran lafazi, ina tsara lu'ulu'an lafuza fi zikri wasfihi, a cikin ambatan siffanta manzon Allah. Wa ahsin bi wasfi badr durran munazzama, ka kyautata lu'ulu anya a bar tsarawa a cikin siffanta wannan wata haske manzon Allah kenan. To anan muke kira ga ƴan uwanmu sha'irai, mun ji dai shi'iru, to mu ta mu fita madahuci. Ko hasini shi'iran fi madihi ka sayyidi wa arqusu law anni fatan usinar raqasa. Shole salami yana ina kyautata shi'iru waƙe, kaga tun da farko shi'iru aka ce, a cikin shi'iru ake samun madahu. Yace uhasinu shi'iran fi madihika, ina kyautata waƙe a cikin yabanka sayyidi, wa arqusu in kan yi rangaji ma law anni fatan usinar raqasa, ina ma a ce ni saurayi ne mai jin ƙarfi ɗan bana bakwai in ji Bahaushe, in ɗan yi rangaji. Rangaji a yaban manzan Allah ba laifi ba ne, saboda Ja'far ɗan Abi Talib ya yi. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya kalli Ja'far ɗan Abi Talib ya ce, Ja'far ɗan Abi Talib, ka yi kama da ni, farin ka irin fari na, gashin ka irin gashi na, tsawon ka irin tsawo na, fata ka. Sai kama kwabo a gaban annabi, bai san da ya kwaban ba, saboda jin daɗi, saboda jin daɗi. To amma anan ba ana nufin mutum ya wa kansa takallufi, ya kallafa wa kansa abin da ba shauƙin ne ya ɗauke shi ba. Amma rangaji a lamarin annabi, idan ma kai ba kai ba, dutsen Uhudu dutse sai da ya haraka. Manzo Allah yana kan dutsen Uhudu, dutse ya fara girgiza, manzo Allah ya ce uhubu ya Uhud, ya Uhud, rawan me kake, dan nutsu mana. Annabi ne a kanka da siddiƙi da shahidai guda biyu. Barewa ta yi irin wannan rangaji.
A yabon Annabi, amana a ƙaunar Annabi. Ina fata an fahimci wannan.
Na'am, akar makalla.
Na'am.
To kafin
Na'am.
Sallallahu alaihi
To, alhamdulillah.
Malam ya dan sha ruwa.